شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Lahadi 12 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1434, wanda kuma ya zo daidai da 21 ga watan 7 miladiya ta 2013. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratun Nahl. Kamar da yadda muka saba, ga tambayoyi kaɗan za mu ansa kafin mu shiga karatun ayoyin da za mu fassara su a wannan zama bi iznillah. Wanda yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na karanta wata nukta, wato wata fa'ida a littafin Adabuz Zifaf kan hukuncin zinari don kwalliya ga mata, sai na ga munakasha mai tsawo da Sheikh Albani ya yi don nuna haramcin hakan, ko da kuwa ga matan ne. To shin yana da magabaci akan wannan fahimtar tasa? Kuma menene ingancin hadisan da ya yi hujja da su? Na farko, abin da ya kamata mai tambayar ya fahimta, Sheikh Nasiruddin Albani bai haramta wa mata sa zinari ba, ko a wannan littafi ko ma a wani littafi. Shi yana magana ne akan az-zahabul muhallaq, az-zahab al-muhallaq. Ina jin kalmar al-muhallaq ita ce baka yi la'akari da ita ba. Yana nufin wato zinare wanda zai zama da'ira ne tun daga farko har ƙarshe, babu wani abu da ya raba tsakanin bakinsa da bakinsa. To kamar a ce yar abin wuya ne, daga farkonsa har ƙarshensa ya yi da'ira, duk zinare ne. Amma da za a samu wani abu ya raba tsakanin bakinsa da bakinsa, to wannan ba a kiransa muhallaq. Zahab ne amma gairu muhallaq. To shi yana magana ne akan az-zahab al-muhallaq, inda ka lura zaka ga wannan kalmar yana ta maimaita ta. Saboda haka idan da za a samu abin hannu wanda bakinsa ba a rufe yake ba, to a gurinsa baya cikin abin da yake magana a kansa. Ko ɗan kunne ko abin wuya wanda ba a haɗe yake ba, wani abu ya ɗan raba, ko an sa ƙarfe ko an sa azurfa, to wannan baya cikin abin da Sheikh Nasiruddin Albani ya magana a kansa. Sannan batun hukuncin da ya ba wa azhab al-muhallaq na cewa bai halatta ba, wannan sabanin ra'ayin jumhurin malamai ne. Yawancin malamai a da da yanzu duk sun tafi akan cewa azhab halal ne, zinare halal ne mace ta yi ado da shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa haramun ala dhukuri ummati hillun li inathiha. Wato zinare haram ne ga namiji ya amfani da shi, amma ya halatta hillun li inathiha, ya halatta ga mata, ba tare da ya bambance tsakanin wanda yake muhallak ko wanda ba muhallak ba, wanda yake da'ira ko wanda ba da'ira ba, bai kawo ba wani sa bambanci a ciki. A munakasha ce mai tsawo, malamai da yawa sun masa martani akan wannan.
Kamar Sheikh Ibn Baz, Sheikh Salih Al-Uthaymin da da yawa daga cikin malamai. Akwai littafin da ya yi munakashar dalilan da ka karanta, shine littafin Sheikh Mustapha Al-Adawi. Akwai littafin sa Al-Muwaffaq fi jawazi lubs al-dhahab lin-nisa al-muhallaq wa ghayr al-muhallaq. Littafin risala ce kankanuwa, ya koro hadisan da Sheikh Nasiruddin Albani ya yi hujja da su, ya tattauna wajen fito da cewa hujja ne ko ba hujja ba ne. Da alama speaker ba ta aiki yadda ya kamata. To saboda haka sallar jana'iza ce, to ba wani abu. Saboda haka idan za ka nemi wannan littafi yana da kyau. Wanda ya ce ya ji wani malami yana maganar cewa Shekul Islam Ibn Taimiyya yana magana akan wato kamar iliminsa, har ya kawo cewa Shekul Islam Ibn Taimiyya ya leƙo Lauhul Mahfuz ya karanci wasu wurare, shi ya sa karatunsa ya bambanta da sauran na malamai. Wannan ba gaskiya ba ce. Wannan malamin sunna ma bana jin zai faɗi wannan, ban dai san wani irin malami ba ne, amma malamin sunna ba zai yi da'awar cewa wani yana hango Lauhul Mahfuz ba. Lauhul Mahfuz nan ne gaibi yake gaba ɗaya, kuma qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Duk wanda yake sama da wanda yake ƙasa ba wanda ya san gaibi. Saboda da annabawa da mala'iku da mutane da aljanu babu wanda zai ce ya san gaibi. Wanda kaga ya san gaibi to Allah ne ya sanar da shi. Wala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Abinda Allah ya ga dama ya sanar da wani manzo abinda yake ɓoye, to wannan kaga ya fita daga sunansa na gaibi, kuma ya zama wani ilimi. Kamar yadda Allah ya an sanar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ashraqus sa'a, alamomin tashin alkiyama, duk da cewa gashi ba su zo ba a lokacin da yake bayanin su, ba su bayyana ba, amma ya ce lokaci za a samu kaza, za a samu kaza, za a samu kaza. Wanda mu ma yanzu mun san wasu ga su ko ba su zo ba. Ka san cewa akwai Dajjal, akwai addabba, akwai addukhan, akwai Ya'juj wa Ma'juj, da Allah ya sanar duk da cewa ba su zo ba. To kaga ya fita, ya zama ilimi, ya fita daga kuma da'ira ta gaibi. Saboda haka ba daidai ba ne a ce wani ya san wani abu da yake cikin Lauhul Mahfuz. Wani a cikin gulatu sufiya wanda suka wuce iyaka a cikin harkar sufanci su suke irin wannan da'awar, ko su masu sassaucin ra'ayi a cikin su ba sa irin wannan da'awar, sai waɗanda suka wuce makaɗi da rawa, suka wuce gona da iri, suke azarbaɓiya a cikin sha'anin, to waɗannan su suke irin wannan da'awar. Da haka Sheikhul Islam bai taɓa da'awa irin wannan ba. Wannan yake cewa shi ma dai game da Ibn Taymiyya din ne, yake cewa ya ji 'yan bid'a suna cewa a cikin wani littafin Ibn Taymiyya ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa ya kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ceto, kuma ya ce asalin ceton na Annabi Isa ne alaihi salam. To ban san wani littafi ba, ka ce 'yan bid'a, to za a dan bid'a yawa Ibn Taymiyya adalci? Yau da cewa kai a littafi kaza a guri kaza sai mu je mu duba, amma na san wannan maganar ƙarya ce. Ibn Taymiyya yana daga cikin waɗanda suke girmama dukkan wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata magana da Annabi yayi suna cikin wanda suke girmama ta, har ma sukan saba wa jumhur, sukan saba wa ɗaukakin jama'a akan su ga cewa sun yi wa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Hadisu shafa'a, ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shafa'atul uzma, hadisi ne mutawatiri, hadisi ne mashhuri, wanda Ibn Taymiyyah a littafansa da yawa yana kawo su cikin ceto da yake tabbatarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yana tabbatar da ceto ma iri-iri, ba ma ceto kala ɗaya ba. Saboda haka wannan magana su kiburutsu ne, ba shi da tushe, ba shi da asali. Wanda duk ya faɗa sai ya ce to ga gurin a littafi kaza a guri kaza, a je a duba. Kaga a nan ne za a iya tabbatar da abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Amma kawai ka ce dan bid'a ya ce, in ka ce za ka kawo mana irin wannan to za a riƙa bata mana ma lokaci. Wannan na karere ba sa karewa, kullum sai a kawo mana a ce dan bid'a ya ce, dan bid'a ya ce. To ya sake cewa dai wai akwai hadisi da yan bid'a suke kawo a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ambaci Ubangiji har sai Munafukan addini sun ce da ku mahaukata. To, na farko, hadisin ba haka ya ce ba. Abinda hadisin ya ce, uzkurullah hatta ya ƙolo majnun, uzkurillah hatta ya ƙolo majnun. Kai ta zikiri, kai ta zikiri har a ce maka mahaukaci, ko har mutane su ce maka mahaukaci. Bai ce munafukan addini ba. Sannan hadisin hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, hadisi ne munkar, hadisi ne wanda bai tabbata ba. A cikin sanadinsa akwai wanda ake kira Darraj Abu Saham, wanda ya ruwaito shi daga Abil Haisam, daga Abi Sa'id al-Khudri. Hadisi ne mai rauni. Ibnu Adi a cikin littafinsa Al-Kamil ya kawo shi cikin hadisan shi wannan mutum marasa kyau, hadisansa waɗanda suke masu munin gaske. Sannan zikiri nutsuwa yake sa mutum, ba hauka ba. Ya za a yi kana ambatan Allah kuma ka zama a ci har a riƙa kallon ka mahaukaci? To ba zikirin kake yi ba, haukan ne kake yi. Amma in dai zikirin kake, to ba za a ce maka mahaukaci ba. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub, bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Da ambatan Allah zukata ke nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa majtama'a qawmun fi baitin min buyutillah yatadarasuna kitaballahi, yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina. Duk sanda mutane suka haɗu a guri suna karatu, suna karanta littafin Allah, littafin Allah shine mafificin zikiri. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. To annabi ya ce in kuna yin wannan, sakina, nutsuwa za ta sauka akan ku. To kaga a ce nutsuwa tana sauka akan mai zikiri, shi kuma wancan yana yin wani abu ana ce da shi mahaukaci, kuma a ce zikiri yake yi, a ga ba zikiri ba ne. Haka zikiri a nutsa yake yin sa. Uzkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufyatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ka ambaci Allah a ranka, kana mai kaskantar da kai, kana mai ɓoye abin da kake, ba wai ka zo kana yi kana nuna mutane ba. Annabi da ya tashi faɗar mutane guda bakwai waɗanda za a sa shi a cikin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai tashi, a cikin mutanen nan guda bakwai sai ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aina, da wani mutum da zai ambaci Allah shi kadai, shi kadai, ba tare da ma wasu suna zagaye da shi ba, ya zubar da hawaye a dalilin wannan. To wannan yana cikin waɗanda Allah ta'ala zai sa su a inuwar al'arshin sa ranar da babu wata inuwa sai tashi. Saboda haka ba a yadda a ce za a riƙa zikiri ana tsalle ana ihu. Wannan baya daga cikin koyarwar musulunci, baya daga cikin koyarwar sunna. Akwai Sulamul Wusul, wata manzuma ce ta Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari, mai littafin Al-Akhdari, littafin Lahallari da muke cewa Lahallari, ce Risalatul Akhdari, sunan shi Abdurrahman Al-Akhdari, sai ce risalarsa Risalatul Akhdari. To yana da wata manzuma ana ce da ita Sulamul Wusul, yake cewa warraqsu was-siyahu wat-tasfiqu bi dhikrillahi amrun la yaliqu. Ce laqad ra'ayna firqatan in zakaru tabadda'u wa rubbama qad kafaru. Yake cewa warraqsu, ayi rawa, was-siyahu, ko kakaci ana ihu, wat-tasfiqu, ko ana tafi da hannu, bi zikrillahi, kuma wai ana ambatan Allah, ci amrun la yaliqu, wannan abu ne da bai dace ba. Wannan a cikin Sulamul Wusul yake faɗan wannan. Warraqsu was-siyahu wat-tasfiqu bi dhikrillahi amrun la yaliqu. Yace wa laqad ra'ayna firqatan, ya ce mun ga wata ƙungiya, in zakaru, in suna zikiri, tabadda'u, sai su shiga bid'o'i, wato ba su yi zikirin sunna ba, sai su yi zikiri na bid'a, wa rubbama qad kafaru, su ta'i ma su kai kansu ga kafirci da sunan zikiri. Saboda haka wannan ba koyarwa bace ta musulunci. Wanda yake yana tambaya akan hadisin da aka ce manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku so larabawa, ku so larabci saboda ku so larabci ko larabawa saboda abubuwa guda uku, domin Alkur'ani balaraban littafi ne, Sannan annabin ku Balarabe ne, kuma magana 'yan aljanna idan sun shige ta Larabci ne. Wannan hadisin ƙarya ne, ba hadisin manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Larabci mun faɗi kimarsa da darajarsa, kuma mun ce wani yanki ne na addini, saboda Allah ya saukar da Alkur'ani da Larabci. Sannan an shar'anta mana wasu abubuwa da ba za su yi ba sai da Larabci. Mun yi bayani akan wannan. To amma wannan ba shine zai halatta mana ba kuma mu yi wa manzo Allah ƙarya, mu faɗa abin da bai faɗa ba. Saboda haka wannan maganar hadisi ne maudu'i, ba hadisi ne sahihi ba, hadisi ne bara gurbi. Wannan yana cewa a cikin hadisin da ya gabata, a cikin tafsirin da ya gabata, an faɗi mutane guda uku, ce akwai mutane guda uku waɗanda wuta za ta fara kalaci da su. Daga ce akwai mutumin da ya karanta Alkur'ani ba don Allah ba, shine ya ce wanne ne sauran guda biyu? Ɗaya shi ne wanda Allah ya ba shi dukiya, ya ba shi dukiya, ya kirawo shi, ce ya gaya masa ni'imar da ya masa, ya gane, ya ce eh, an yi min ni'ima. Ya ce to me kai da wannan ni'imar? Ya ce na ciyar saboda kai. Annabi ya ce a Allah ya ce ƙarya kake, ka dai ciyar dan a ce da kai mai kyauta, mai sakin hannu, mai bayarwa, kuma an faɗa. Saboda haka sai a ja shi a kai shi wuta. Sai na ukun su wanda shi kuma zai je yaƙi har ya mutu a gurin yaƙi. Ya zo Allah ta'ala ya tambaye shi, ya ce ya yi yaƙi saboda shi har an kashe shi, ya yi shahada. A ce da shi kazabta, innama qatalta li yuqala shuja' wa qad qila. Ka dai yi yaƙin ne don a ce maka jarumi, gwarzo, barde, kuma an faɗa. Saboda haka sai a yi umarni a jashi zuwa wuta. Allah ka kiyashe. Waɗanda su ne sauran mutane guda biyu. Wannan kuma yake cewa an yi magana akan rashin halaccin yin amfani da wani yaren da ba Larabci ba cikin sallah, sai dai ko da ƙarshe a yi addu'a da abin nan a bayan an yi sallama. To shine yake tambaya, to ya halatta bayan an yi sallama a sallar farilla a yi addu'a a cikin yaren da yake na ajamanci, yaren da ba Larabci ba? Dama ai ita ce mafita ɗin, tunda aka ce ba za a yi a cikin sallah ba sai an yi sallama, ai dama maganar yaren ajamin ake. In an ce kuma bayan ka yi sallama ma kada ka yi, to kuma an toshe hanyar duka gaba ɗaya, sai ya zama sai mai jin Larabci ne zai addu'a. Kaga wannan kuma ba wanda ya taɓa faɗar haka. Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ba yana nufin sai mai Larabci ba, kowa ya roki Allah zai ansa masa. So za ka iya yi da harshen da kake magana da shi. Wanda ya ce wani malami ya yi maganar cewa idan ka zo ka ga ya yi magana akan cewa a riƙa tsayawa ana sayan kaya a gurin mutumin da yake musulmi. To sai ce to idan mutum zai zo ya sayi wani abu a gurin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi, wanda yake musulmi ya tsula kuɗi, wanda ba musulmi kuma ya rage farashi, to dole ne sai ya saya a gurin mai? A'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin idan ya kasance wanda yana da shi, wanda yana da shi, to ka karfafi dan uwanka musulmi yafi. Amma in shi wancan wanda ba musulmin ba yayi rangwame, wannan kuma yayi tsada, sai ka ƙyale shi. Ai ba haramta saye da sayarwa aka yi da wanda ba musulmi ba, ba a haramta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, silkensa yana gurin wani bai hude jingina, ya sayi kayan abinci a gurinsa ya bashi jingina akan daga baya zai kawo masa kuɗin sai karɓi silken. Kaga ba yahude ne ma, ba yahudan Madina. Saboda haka ana harkar ciniki, ana saye da sayarwa, ana harkar kasuwanci da su, ba a hana ba. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim Allah yuhibbul muqsitin. Saboda haka ba a hana mu'amala da wanda ba musulmi ba. Abinda ake magana cewa idan aka ce ga wani musulmi, to ka karfafi musulmi dan uwanka yafi ka karfafi wanda ba musulmi ba. Ko a musulmin ma ga wani mutumin kirki, ga wanda shi kuma ba mutumin kirki, to ka karfafi mutumin kirkin yafi akan ka karfafi wannan. A harka ta mu'amala kowa ya sani cewa wanda ya fi zama nagartacce a cikin harkar mu'amala shi ya kamata ka jawo. Amma in har wancan ya kasance zai fi sauƙi, To kaga wannan ya nuna kenan ba bai tsaya ga koyarwa musuluncin da take so a sauƙaƙa ba. Inna Allah yuhibbu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada, samhan idza qada. Annabi ya ce Allah yana son bawa mai sauƙi lokacin da zai saya ko lokacin da zai sayar ko lokacin da zai karɓi bashi ko zai biya bashi. To shi wannan bai yi sauƙin ba, wancan kuma sai ya sauƙin. Kaga shi wannan ya bar abin da ake buƙatar yayi, ku sauƙaƙa wa ƴan uwanku. Saboda haka ba tilas bane. Kamar yadda zaka gani wani lokaci ka kawo wanda yake musulmi ka bashi aiki sai ya ha'ince ka, ka ɗauko wanda ba musulmi kuma sai ya yi maka ka ji daɗi. To kaga me zai hana gobe ka ƙara dawo da wannan ya yi maka aiki, shi ko wancan ko rabu kenan. So a wajen mu'amala ba cewa aka yi shi musulmi ba tunda yana musulunci yayi ta yana musulmi ya ta cuta ko ya ta hawa kan mutane. To ina ga waɗannan dai su ne tambayoyin da za mu ansa, sai kuma mu shiga karatun. Mala Abubakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم صبروا وجاهدوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Na'am, sannan Ubangiji ya ce thumma inna rabbaka lillazina hajaru, sannan lalle Ubangijinka ga waɗannan da suka yi hijira min ba'di ma futinu, bayan an fitine su, sun majahadu, sannan suka yi jihadi, suka yi gwagwarmaya don tabbatar da addinin Allah, wa sabaru, kuma suka yi haƙuri da juriya, inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim, lalle Ubangijinka bayan wannan abin da za su yi la ghafurur rahim, lalle tabbaci hakika mai yawan gafara ne kuma mai yawan jinƙai. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ranar da kowace rai za ta zo tana kare kanta, wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat, sannan a cika wa kowace rai sakamakon abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su ba. Wato bayan Allah ta'ala ya yi maganar waɗanda aka fitine su bayan sun musulunta suka kafirta, sannan ya maganar waɗanda aka fitine su amma ba su kafirta ba, amma sun faɗi kalma domin su sun faɗi kalmar da ake buƙatar su faɗa domin su kuɓutar da kansu. Waɗanda aka tilasta musu suka faɗi kalmar fitina, ita ce kalmar kafircin, amma ba wai da san ransu ba, ba wai don suna so ba. Ubangiji ta'ala ya ce wancan kaso na farko waɗanda suka kafirta ya faɗi sakamakonsu, fa alaihim ghadabun min rabbihim. Sannan waɗancan kuma da suka faɗi kalmar da take ta kafirci ba tare da san ransu ba, aka yi musu uzuri, aka yi musu hanzari, saboda zuciyarsu cike take da imani, nitsa take da imani. To sai kashi na uku su ne waɗanda aka fitine su sai suka yi hijira, suka samu suka gudu suka bar garin. Su ba su zauna an yi ta gada musu azaba ba, ba su yi ridda ba, ba a kuma ji kalmar kafirci a bakinsu ba yadda ake buƙata. To wannan su ne kaso na uku da Ubangiji ta'ala ya faɗa a wannan ayar, thumma inna rabbaka lillazina hajaru. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga fitinar Qurayshawa ta tsananta, sun tashi haikan sai sun ga ƙarshen Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa, sun ga ƙarshen musulunci wanda yake ɗan jariri a lokacin. Galibin kuma waɗanda suka musulunta da dama daga cikinsu sai 'yan kaɗan, galibinsu waɗanda ba su da gata ne a cikin garin Makka, ko.
Da kuwa Larabawa ne wasu daga cikinsu, to amma ba Larabawa ne 'yan cikin garin Makka ba, zuwa suka yi. Wasu kuma ba ma Larabawan ba ne, irin su Bilal, irin su Suhaib Ar-Rumi, da su ba ma Larabawan ba ne. Saboda haka irin su Khabbab ibn al-Arat, da shi ma ba wani gata gare shi a cikin Makka ba. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya umarci sahabbansa da cewa su yi hijira zuwa Habasha. Shi yana da waɗanda za su kare shi saboda yana da dangi, su Abu Talib da sauran Ƙuraishawa, musamman gidan Banu Hashim, tsaye suke wajen su ga cewa ba a taɓa Annabi ba. Kuma su ma sauran gidajen Ƙurayshawan ba za su iya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda daraja da martaba da yake da ita a cikin garin Makka, saboda dangi da yake da su. Saboda haka shi ba matsala dangane da shi. Amma sauran waɗanda ba masu wannan irin gatan ba, to shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya nuna masa ya inda ya kamata su je su yi hijira, shine Habasha. Ya ce su tafi Habasha, a can akwai wani basarake wanda yake adali a ƙasarsa, baya bari a zalunci kowa, adali ne, baya bari a zalunci kowa. Kaga wannan ya nuna kenan wato shugaba idan ya kasance mai adalci ne, to ko da ba musulmi ba ne, zai zama yana da wata martaba a idan musulmi sama da wanda ba adali ba, ko sama da wanda ba adali ba, ko da kuwa musulmin ne. Kaga wannan a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tafi Habasha, a je a samu Najashi, fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad. Ce ku tafi Habasha domin a can akwai sarki, sarkin da ke riƙe da ƙasar baya bari a zalunci kowa. Ba haka sahabbai a lokacin da dama suka yi hijira suka tafi ƙasar Habasha. To wasu ma ba su dawo ba har sai bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abin nan, sai bayan da yayi hijira zuwa Madina. Kai wasu ma ba su dawo ba sai shekara ta 7, kamar irin su Asma bintu Umais, tare suka shigo da su Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari da ɗan uwansa Abu Burda ko Burda, wanda yana jin labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya musulunta, amma suna so su yi hijira zuwa Madina. Suka shiga jirgin ruwa, za su taho, jirgin ruwa ya iska abin da igiyar ruwa ta kada su, suka fada cikin ƙasar Habasha. To a can suka haɗu da waɗanda suka yi hijira ba su riga sun dawo ba, waɗanda ba su dawo ba, don akwai waɗanda suka dawo kafin hijira, waɗanda suka dawo bayan saukar Suratul Najm, bayan an kai musu labarin cewa ai Makka duk an musulunta, manya-manyan kafiran Makka waɗanda su suka addabi musulmi, to duk sun musulunta. Wannan jita-jita ta sa wasu suka dawo. To amma akwai wanda ba su dawo ba, daga ciki akwai Asma bintu Umais, akwai Ja'far ibn Abi Talib. To lokacin sai suka shigo jirgi suka dawo, suka taho Madina tare da waɗancan mutanen Yaman ɗin. Dan shi Abu Musa al-Ash'ari ya zo da tawaga ta al-Ash'ariyun, to 'yan kabilar Ash'ariyuna su wajen 50. Saboda haka suka taho Madina, suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a Khaibar, bayan an yi fathu Khaibar, an fatattaki Yahudin da suke nan garin Khaibar, an samu alfai'i da yawa a lokacin. A cikin abin da aka samu na ganima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iba ya ba ma waɗannan da suka zo cikin jirgin ruwa ɗin nan. Har ma Abu Musa al-Ash'ari da ya ruwaito hadisin, yana cikin Sahihain, yake cewa babu wanda aka bawa irin abin da aka bamu, domin wanda duk bai je yaƙin Khaibar ba, ba abin da aka bashi. Wanda kaga an bawa cikin wannan ganima ya je yaƙin Khaibar, sai mu, illa ashabas safina, sai mu ashabus safina, mu ne aka bamu. To lokacin Asma'u bintu Umais ta shiga gidan Annabi, ta shiga wajen Hafsa gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi ma Sayyidina Umar ya zo wajen yarsa Hafsa, sai suka yi kicibis da Asma. Sai yake cewa mutanen safina ne, ashabu safina ne, ashabul Habasha, ba habashiyar nan ce kuma wacce suka zo a jirgin ruwa? Ta ce eh, ni ce. Sai yake ce mata nahnu sabaqnakum bil hijra wa nahnu ahaqqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minkum.
Mun riga ku yin hijira, saboda haka mun fi cancanta, mun fi kowa cancantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato sai yake gaya mata cewa su tunda sun riga yin hijira, su kuma sai yanzu suka zo, to su da suka jiga yin hijira su ne a sahun gaba. In ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to su ne a gaba. Saboda haka ita kuma Asma'u sai ranta ya ɓaci, Asma'u bintu Umais sai ranta ya ɓaci, sai take cewa da shi, ku kuna nan, antum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yut'imu ja'i'akum wa yu'allimu jahilakum wa nahnu fi ardil bu'ada al-bughada nukhafu wa nu'za. Tace eh, kuna nan kun biyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ciyar da masu yunwa cikin ku, ya koyar da jahilan cikin ku, mu ko muna can muna fama da bakunta a ƙasar da ba ƙasar masoya ba, ƙasar makiya, ana cutar da mu, ana tsoratar da mu. Wato sai take nuna masa cewa su a nan Madina ai cikin gata suke, daɗi suke ciki, mu kuma can da muke cikin bakunta, Qurayshawa suna ta ƙoƙarin yadda za su dawo da mu, ana ta kawo farmaki, ya za a dawo da mu Makka. Sai ta ce da shi, wallahi wallahi la ut'imu ta'aman wala ashrabu sharaban, la at'amu ta'aman wala ashrabu sharaban hatta ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima qult. Tace ba zan ci komai ba, zan sha komai sai na gaya wa manzo Allah abin da ka faɗa. Ta rantse da Allah ba za ta ci ba, ba za ta sha ba, sai ta mayar wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan maganganu da Umar ya faɗa mata, saboda ta yi fushi. To da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai take cewa to kaji kaji abin da Umar ya faɗa game da mu. Sai ya ce me kika gaya masa? Sai ta faɗa martanin da ta mayar masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa laisa ahadun bi ahaqqa minni minkum, bi ahaqqa bi minkum, ce babu wani wanda ya fi cancanta da ni sama da ku. Sai yake cewa linnasi hijratun wahida wa lakum hijratan. Mutane hijira ɗaya suka yi, ku biyu kuka yi, kuka yi hijira Habasha, kuka yi hijira Madina, saboda haka ku lada tudu biyu za ku ci. To wani hadisin Abu Musa al-Ash'ari shi yake ba da shi, ya ce da ya faɗi wannan hadisin, ce ga yadda mutanen da suka zo tare da shi suka riƙa tururuwa, ashabu safina, ana tururuwa ana dafifi gidansa, kowa yana so ya ji hadisin saboda hadisin falalarsu ce. To waɗannan su ne kaso na uku da Ubangiji yake faɗa a wannan ayar, thumma inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu. Saboda haka ma futinu a nan zai ɗauki ma'anar ma futinu bayan an fitine su, wato an fitine su ta hanyar ana ta nuna musu, ana ta gana musu azaba, ko kuma ana nuna musu tsangwama da ƙiyayya. Wannan shine ma'anar futinu a nan. Wannan fassara daga cikin fassarorin da malamai suka yi kenan. Wasu kuma suka ce a nan ana maganar waɗanda aka fitine su suka yi ridda sannan daga ba suka dawo. Akwai waɗanda aka fitina, kafirai suka fitine suka yi ridda, amma kuma daga ba suka dawo, kamar Abdullahi ibn Abi Sarh. Shi ya yi ma hijira, Abdullahi ibn Abi Sarh ya yi hijira zuwa Madina, kuma yana tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, bal ma yana cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sa su zama masu rubutun wahayi. Amma daga baya sai ya ridda, sai koma Makka. To daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam a fathu Makka ya ce duk inda a gan shi a kashe shi. Sai ya gudu ya je wajen Sayyidina Usman ibn Affan, ya nemi dan Allah ya nema masa alfarma ya bashi mafaka. Sayyidina Usman sai ya bashi mafaka. Sai ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Abi Sarh yana wajena kuma na bashi aman, na bashi abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to an amintar da shi. Ya dawo ya karɓi musulunci, ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, kuma musuluncin sai ya kyau daga lokacin. Saboda a musulunci idan har ɗan uwanka musulmi ya ba ma wani wanda ba musulmi ba amana, to wannan ta lazimce ka, ko namiji ne ko mace ce. Shine ma'anar yas'a bi zimmatihim adnahum.
Al-mu'minuna al-muslimuna yadun wahid tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dimmatihim adnahum. Musulmi kamar hannu guda ɗaya ne, jinin su duk daidai wa daida yake, sannan kuma mafi kankantar su yana iya ci musu, yana iya ran bakin su ya sha musu zuma, za mu ce ba ya ci musu albasa ba. Wato yana iya magana da yawunsu, ya ba ma wasu alkawari, ya ce mun muku alkawarin kaza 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 kaza. A musulunci in ya ɗauko wannan ɗaukakkiyar, to ta lizimci sauran musulmi. Shi yasa lokacin da Ummu Hani ta ba ma wani daga cikin kafirai, ta ba shi aman bayan Fathu Makka, ta ce ta ba shi amana, ta amintar da shi. Sayyidina Ali ya ce sai ya kashe shi. Ta zo ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ajartu ma ajarti ya Ummu Hani, wanda kika ba wa tsaro ɗin nan, kika ba shi aminci, ni ma na ba shi. Saboda haka daga wannan lokacin shi Abdullahi bin Sarh ya yi mubaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko musuluncinsa ya yi kyau. To ire-iren su waɗanda da aka fitine su, daga baya kuma suka dawo suka gane cewa abinda suka shiga suka koma kansa ba daidai ba ne, suka musulunta, to su ake magana. Ce thumma inna rabbaka lil ladina hajaru min ba'di ma futinu, sannan lalle Ubangijinka ga waɗanda suka yi hijira bayan an fitine su, wato bayan an je an dawo da su ruwa, bayan musulunci suka da sake dawo ruwa, min ba'di ma futunu, bayan an fitine su. Kaga alfitina anan ana nufin shirka, ba an dawo da su cikin ridda, an dawo da su cikin kafirci. Sun majahadu, sannan suka yi jihadi, aka yi gwagwarmaya tabbatar da musulunci da su, wa sabaru, suka yi haƙuri, suka yi juriya. Inna rabbaka min ba'diha lagafurur rahim, lalle Ubangijinka bayan wannan hijira da suka yi da dawowa da suka yi, ko kuma bayan waccan fitina da suka samu kansu a ciki, lagafurur rahim, lalle mai yawan gafara ne mai jin kai. To wanda yana nuna cewa da zarar mutum ya dawo kan gaskiya, ko da da can yana ba a kan gaskiya ba, to shikenan abin da yau gabata a baya shikenan an manta da shi, an goge shi. Saboda haka a izina a musulunci, abinda ake izina da shi, abinda ake lura da shi, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa al-ibratu bi kamalin nihayati la bi naqsil bidaya, al-ibratu bi kamalin nihaya la bi naqsil bidaya. Kada a duba can a ga ɗaya yake, ai da kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. A'a, ƙarshensa ya yi kasance, ƙarshensa ya samu kamala, ya samu abin da duk ake so, ya daidaito, ya gyaru, to wannan shine abin da za a yi la'akari da shi, ba na ƙasar da take farko. Saboda ƙasar da take farko yanzu shikenan, ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, shikenan yanzu Ubangiji ya ma canza abin da da yayi a ya tuba, yanzu ya canza shi zuwa ga kyawawan ayyuka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai wa Hakim ibn Hizam, aslamta ala ma aslafta alaihi min alkhair, abinda da kai can na alkhairi kana ba musulmi ba, yanzu kuma ka musulunta, to wancan an san cewa kafiri duk aikin da yana kafirci baya da wani ma'ana. To yanzu tunda ka musulunta, wannan aikin an dawo maka da shi, za a baka ladansa. Saboda haka al'ibratu bi kamalin nihaya la bi naqsil bidaya, ana la'akari ne da ƙarshen mutum ya ya ƙare, ba ya ya fara ba. Shi yasa zaka ga cewa galibi sahabbai waɗanda suka samu manyan-manyan matsayi a musulunci, wanda ake lissafa su a cikin al'asharatul mubashirin bil janna, zaka ga da can ai ba musulmi bane, da can ba musulmi bane, da can mushrikai ne, da can sun yi shirka, sun yi sujjada ga wani ba Allah ba, sun bauta ma wani ba Allah ba, sun kira wani ba Allah ba. Amma da suka musulunta, suka karɓi kuma musulunci da gaske, suka yi iya gwagwarmayar duk da za su yi na su ga sun kafa musulunci, sun tabbatar da shi, sun ba da kyakkyawar koyarwa, sai zamana wanda ya ɗaukaka darajarsu har sun fi waɗanda ma a cikin musuluncin aka haife su. Yanzu galibi waɗanda suke da wannan martabar as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, ai za ga galibin su da can ba musulmi bane, musulunta suka yi, amma sun zo sun kera waɗanda aka haifa cikin musuluncin. Saboda me? Saboda al'ibratu bi kamalin nihayati la bi naqsil bidaya. Kuma galibi wanda ya keto ta cikin wani duhu ya samu kanshi cikin haske, sai ya fi sanin martabar hasken.
Wanda da ya sha yunwa da talauci, sannan ya zo ya samu abinci da wadata, sai ya fi sanin muhimmancin wannan abincin da wadatar da yake ciki. Wanda da ya zauna cikin rashin lafiya ya wahala, sannan ya samu lafiya, sai ya fi ganin kiman lafiyar. Hakanan wanda yake ya rayu cikin tsoro da firgici da fargaba da faduwar gaba, sannan ya zo ya samu guri lafiyayye amintacce, sai ya fi ganin kimar zaman lafiya sama da wanda bai taɓa shiga cikin rikici ba. To wannan shine galibi yake ya riƙa faruwa kuma yake faruwa. Shi yasa waɗancan as-sabiquna al-awwaluna sun keto ta cikin jahiliya, saboda haka sun san irin duhun da jahiliya take ciki, sun san irin abin da shirka take tattare da shi na sharri, abin da kafirci yake kunshe da shi na sharri, sun san illar ma'asi, saban Allah, sun san illar rashin doka ta Ubangiji a bayan ƙasa, duk sun san wannan. Saboda haka sai suka fi tsayawa su ga cewa an kula da wannan ni'imar da ta samu. Sai suka fi tsayawa su yi gwagwarmaya, su yi jihadi, su ba da jininsu da dukiyarsu saboda tabbatar da wannan abin da da suka rasa. Shi yasa Sayyidina Umar yake faɗa wata kalma, yake cewa tunqadu ural islam urwatan urwa man asha fil jahiliyyati wa lam ya'rif al islam, ko yanqudu ura al islam urwatan urwa man asha fil jahiliyyati wa lam ya'rif al islam. Wanda ya rayu cikin musulunci bai san abinda man asha fil islam wa lam ya'rif al jahiliya, wanda ya rayu cikin musulunci bai san jahiliya ba, to galibi shi zaka ga yana yi wa musuluncin riƙon sakainar kashi. Ta ɓangarensa za a biyo a riƙa warware musuluncin, ana sassaƙe shi bai sani ba, saboda za a zo da wani sharri, su sun san sharri ne saboda sun rayu cikinsa. Shi zai yi sakaci, zai yi sakaci wajen al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, saboda bai san sharrin wannan munkar din ba. Amma su da suka san sharrin sa, to ba su yi sassauci ba. Da zarar suka ga ana ƙoƙarin a dawo musu da wani abu da sharri wanda su sun san shi a baya, sun san irin wahalar da suka sha a kansa, to ba su ba da ƙofa ba. Amma wanda bai sani ba, to sai a shigo masa da shi, sai ya zata cewa alkhairi ne, sai ya karɓa. Shi yasa zaka ga hatta wanda ya yi bid'a a baya, ya rayu cikin bid'a, sannan ya gane sunna, to sai ya fi martaba sunnar sama da wanda shi samun kansa ya tsundum a cikin sunna din, shi bai taba sanin bid'ar ba. Amma duk wanda aka yi talalaɓaɓiyar abin da bid'a da shi a baya, ya ga irin abubuwan da bid'a ta haifar masa, sannan daga baya zo ya gane sunna, ya ji ɗanɗanon sunna ɗin da garɗinta, to babu shakka da zarar ka zo za ka kawo masa wani abu na bid'a, ba yadda za a iya saurare ka. Kuma duk sanda zai ga ana ƙoƙarin tayar da wata tuta ta bid'a, zai karya ta, ba zai bari ta tsaya ba. Shi yasa Nu'aym ibn Hammad, ɗaya daga cikin malamai ne na magabata, cikin malaman Bukhari ne, da baya da riwaya a sahih, a cikin littafin sahih daga Nu'aym ibn Hammad, ya kasance mai tsanani ne akan Jahmiya. Aljahmiya wata ƙungiya ce ta 'yan bida'a masu rushe sifofin Allah gaba ɗaya. To yana tsananta musu wajen yi musu martani, wajen raddi da sauransu. Shi ne da ake tambayar su yake cewa li'anni qad kuntu fihim, dan da ni cikin su nake. Saboda haka ya san sharrin da yake ciki, don haka ba zai taɓa yadda wannan sharrin ya ci gaba da gudana ba. Shi yasa zaka ga Khalid ibn al-Walid, Umar ibn al-Khattab da Khalid ibn al-Walid, a lokacin da suke cikin, kafin su musulunta, lokacin da suke kan shirka da kafirci, sun kasance masu tsanani akan musulunci. Yayin da suka zama musulmi kuma, sai suka fi kowa tsanani akan taimakawa musuluncin da yaɗa shi. Har ma suka zo suka fi da yawa daga cikin waɗanda aka haifa a cikin musuluncin fice da suna, aka fi sanin su da irin gwagwarmayar da suka yi, saboda a can sun san irin yadda taɓan jahiliya da shirka ya zamar da su. Saboda haka yanzu sun samu kafuwa a cikin musulunci, za su tsaya su ga cewa sun yi wa musulunci gata, sun yi masa aiki. To shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa thumma inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu. Mun ɗau wannan fassarar ta cewa waɗanda aka fitine su suka yi ridda, sannan daga ba suka dawo, Thumma jahadu, sannan suka yi wato gwagwarmaya da jihadi don tabbatar da musuluncin, wa sabaru, suka yi haƙuri, inna rabbaka min ba'diha lagafurur rahim. Lalle Ubangijinka bayan wannan abin da suka yi, bayan hijirar da suka yi, ko bayan waccan fitina da suka tsinci kansu a ciki, lagafurur rahim, lalle mai yawan gafara ne mai jin kai. Ka duba yadda Ubangiji ya sake maimaita kalmar inna rabbaka har sau biyu a cikin aya ɗaya. Thumma inna rabbaka lillazina, sannan ya ce inna rabbaka min ba'diha. Na farko dan ya ƙara tabbatar da cewa wannan rububiyya, wato rububiyya ta Ubangiji shine kulawar Ubangiji, kulawar Ubangiji da kariyarsa da yake ba wa mutum. Yana so nuna musu wannan kariyar tana nan tare da su, yadda take tare da su kafin hijira, to har yanzu wannan kariyar ta Ubangiji da kulawar na Ubangiji su riƙa jin cewa yana nan tare da su. Wannan yana daga cikin hikimar da ta sa Ubangiji ta'ala ya sake maimaita summa inna rabbaka, inna rabbaka. Sannan bayan haka a ƙara tabbatar da cewa zumuncinsu da alaƙarsu da Ubangiji tana nan kamar yadda take a da, ba ta katse ba. Shi yasa aka sake tabbatar da rububiyar Ubangiji a cikin ayar. Sannan abu na uku shine a tabbatar da gafara da rahama gare su, a tabbatar da gafara da rahama gare su. Min ba'da la ghafurur rahim, mai yawan gafara ne ga abin da suka yi a baya, duk ya abin nan ɗinsu. Sannan aka ƙarfafa maganar gafarar da rahamar, aka ƙarfafa jumlar da inna, aka ƙarfafa ta da lamun, aka ƙarfafa ta kuma da ismiyatul jumla. Aka ce inna, inna ita kanta harafi ne na ƙarfafa magana, lalle, tabbas. Sannan la ɗin nan la ghafurun, wannan lamun ɗin ita ma ta ƙarfafa magana ce. Sannan kuma jumlar ta zama jumla ce ismiya. Jumla ismiya tana nuna as-subut wa dawam. Galibi jumla ismiya tana nuna as-subut, tana nuna ad-dawam, wato abin ya tabbata kuma ya dawwama, ba zai taba tashi ba. Sannan bayan haka Ubangiji ta'ala ya sanya abin a siga ta mubalaga, gafurun rahimun, wanda duk siga ce ta mubalaga, wato mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. Dan Allah ta'ala ya nuna musu cewa jin kan na Ubangiji gare su ba mai yankewa ba ne. Shi yasa wanda ba musulmi ba in ya musulunta ya yi aiki fiye da wanda aka haifa cikin musulunci, to ya fi shi a gurin Allah. Saboda ba sharaɗi ba ne don mutum an haife shi a musulunci shikenan ya fi wanda daga baya ya shigo. Wani sai ya shigo daga baya amma ya yi aikin da wani wanda an haife shi a cikin musuluncin ya shekara 70 80 a cikin musuluncin bai yi ba. Sannan mutumin da zai yi ridda sannan ya dawo musulunci, ana karɓarsa, ana karɓarsa. Sannan kuma ba za a neme shi da wani abu a ce wani abu da ya yi a baya a neme shi da shi ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan an karɓe su kuma an musu gafara, kuma rahamar Ubangiji tana tare da su. Sannan ya ce yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ranar da kowace rai, wato wannan yawma din zai iya zama zarf ne muta'alliq ne da lagafurur rahimun yawma, zai musu gafara ya musu rahama a ranar da kowace rai za ta zo tana kare kanta. Ita ce ranar alkiyama, ranar da kowace rai ta kanta take, babu wata rai da za ta ji da wata, kowa ta kansa yake. Bayan Ubangiji ta'ala ya kawo don halittu, ya kawo kowa ya zo ya ga littafinsa nan. Kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ranar da Ubangiji zai sa wa kowa littafin aikinsa a wuyansa, duk abin da ya aikata kiraman katibi na ɗinan sun rubuta. Sana ce iqra kitabak, karanta da kanka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kai kadai ma zaka iya wa kanka hisabi a yau, zaka san kayi daidai ko baka yi daidai ba, ka ci jarabawa ko baka ci ba.
A ranar kowa zai iya sanin wannan. To amma dan adam zai riƙa, wanda suka ga, suka karanta, suka ga sakamakon ba su ba kyau, za su riƙa rigima. Kasan dan adam su riƙa rantsa-rantse, wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi mu ba mu yi shirka ba. Za su yi ta ƙoƙarin su jefa ma wasu abin nan ƙwallon a ragarsu. Inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila, rabbana atihim di'fayn min al'azabi wal anhum la'nan kabira. Ya Ubangiji, mu fa mabiya ne, akwai shugabanninmu ga su nan, dan haka Ubangiji ka ninninka musu azabar, ka tsine musu. Hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim azaban di'fan min an-nar, qala likullin di'fun walakin la ta'lamun. Wa qalat ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadlin fadhuqu al'azaba bima kuntum taksibun. A lokacin mabiya za su riƙa cewa, ya Ubangiji, waɗannan su suka batar da mu, a ninninka musu azaba. A nan ba wanda zai ba Allah ta'ala umarni ya yi ko kai ya yi, har da za ka ce a ninninka musu azaba. Allah ce li kullin da'if, kowa za a linka masa. Su ma waɗancan su ce, ai ba mu fi ku da komai ba, ba ku fi mu da komai ba, malakum alaina min fadlin, da ku ɗanɗana azaban abin da kuka kasance kuna aikatawa. Iz tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. To haka kowace rai za ta yi ta rigima, tana ƙoƙarin yadda za ta kare kanta. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta yi an halarto masa da ita, gashi nan tana ganin su kamar majigi, alkhairi ne ko sharri ne. Idan sharri ne, ta riƙa fatan ina ma a sa tazara tsakaninta da wannan aikin, da tazara kan ma a matso da shi kusa da ita, a riƙa ganin aikinta ne. A ranar mai laifi ya wadda mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. A ranar mai laifi zai riƙa inama, zai riƙa burin inama ya fanshi kansa da 'ya'yansa da matarsa. Law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani wa sahibatihi wa akhihi, ya fanshi kansa da matarsa da 'yan uwansa da 'yan uwansa waɗanda suke kula da shi gaba ɗaya, kabilarsa wacce take kare shi gaba ɗaya bai wa man fil ardi jami'an. In hauka yayi hauka, ya ce shi Allah ma a kama kowa a kai shi wuta, shi kaɗai ya tafi aljanna. To hauka ya hauka. Wa man fil ardi jami'an, in za a kai duk kowa ya tafi wuta, shi ya kuɓuta, shi ya yarda Ubangiji na baka kowa da kowa fansa ne gare ni. Allah ce kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla fa jama'a fa'awa. Allah ce a fafau wutar lazzaci wacce take zabtare fatar fuska, take kiran wanda ya juya baya, ya bijire, ya tara dukiya ya ɓoye. Sauraka a ranar kowane rai ta kansa yake. Wani an bashi littafinsa a hannunsa na dama, ha'u muqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Allah ka samu cikin waɗannan. Wani kuma an bashi a hagu, ya laitani lam uta kitabiya, ya kai tuna ina ma ba a bani littafi na ba, walam adri ma hisabiya, ban san ma yanzu wani hisabi kuma za a yi min ba, ya laitaha kanat alqadiya, ina ma daga mutuwa ba a sake tashi ba, duniyar daga nan komai ya kare, a nan an yi an gama. Ma aghna anni maliya, dukiyar da na tara duk bata yi min amfani ba. Halaka anni sultaniya, ikon da nake ji da shi da mulkin da nake ji da shi duk yanzu na neme shi na rasa.
Ce khuduhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Allah ka kiyashe mu. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ranar da kowace rai za ta zo tana kare kanta, suna su ba su yi ba, su ba su yi ba. Al-yawma nakhtumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Hatta idha ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-khasirin. Allah ta'ala ka kiyashe mu. Lokaci yayi, dole mu tsaya anan. Da fatan abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.